Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Idan ka ji wani yana zagina, to in kaga za ka iya, ka taya shi. In ka ji yana zagina, in kaga za ka iya, to ka taya shi ku zage ni. In kuma kaga ba za ka iya ba, to kar ka rama mu. Ni ban yadda ka rama mun zage ba. Amma in Allah ya da wannan harshen, ba na jin cewa zan iya zagin wani mutum, ba zan iya ba. Ba inda nake wannan. Ba wai shaida nake ina ɗaukake kaina ba, amma ina gaya ma kaina kar in kuskura in zagi wani. Ina gaya ma kaina ne. So kai karan kanka malami, ko ma daga ina kake daga cikin waɗannan guraren, kar ka zagi kowa. Amma akwai adalci da ya kamata kowa ya ɗauka. Idan baka da gaskiya, baka da gaskiya. Idan kana da gaskiya, dole a baka gaskiyarka. Idan ni ba ni da gaskiya, ka bani rashin gaskiya ta. Kuma ni ma ya kamata in gaya ma kaina ba ni da gaskiya akan matsalar. Amma ba daidai ba ne mabiya su saka hoton wani mutum kuma su rinka zagi. Har ma wasu malaman naji suna kiran wasu da suka yi rubuce-rubuce a baya, mutum ya kira sunan littafin da mutumin ya rubuta kuma ya zagi malamin. To ga abin da Allah da ya faɗa, waɗannan ayoyin zan karanta su, na san kuma kowane ya yarda da su. Dan Allah malamai su dawo kan wannan kuma su kalli wannan kuma su daina aibanta juna. Wannan ba zai zame mana alheri ba. Kiran da muke shine al'ummar nan ta danka amana a hannun malamai, al'ummar a gaya mata abin da zai mata amfani zuwa aljanna domin ta tsira daga wuta. Amma kada majalisi ya dawo ana koyawa mabiya kawai zagin mutane da ƙin mutane. Wannan ba daidai ba ne. A cikin Suratul An'am a aya ta 108 ya ce, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah wa yasubbu Allaha adawan bighairi ilmi. Allah ya ce ma annabi da mutanensa, ya ce kada ku zagi waɗanda suke bautar wani Allah ba Allah ba. Wanda suke bautar wani Allah ba Allah ba, gumaka suke bautawa ko? Haka ne? Allah ya ce kar ku zage su. Yanzu wannan ba doka ba ce? Wani ne yana bautar gunki, sai Allah ya ce kai da kake bauta mun ni kaɗai, kar ka zage shi dan yana bautar gunki. Ina to kai ina ka samo zagi yanzu? Malam, tsakani da Allah ya kamata a yi wannan magana ko? Kaga abin da ya kamata shine kai masa nasiha in zaka iya ko? Amma banda maganar zagi. To idan ka kuma ku daina yanke magana wai yadda ta muku daɗi nan za ku ɗora. Saƙo ne ake isarwa, don haka dukkan inda malami ya magana ka ɗauko maganar gaba ɗaya ka ɗora ta in har kana son ka ɗora. Amma in ka sanya gan maganar da za ka yi ne don ka haɗa husuma, to ba mai iya kare ka ranar tashin alkiyama. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Yanzu ku ne kuke ta jayayya dan ku kare wani malamin ku, dan ku kare wani ne, kuna ta jayayya a rayuwar duniya. Faman yujadilu har ma da littafin da ya rubuta kana zagi, ba daidai ba ne. So Allah yake magana, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, ka gaya wa mutane su faɗi magana mafi kyau. Allah ya sa mu amfana, Allah ya sa kuma mu gane. Ba zan hana ka kai mun fassara ba, wannan kai da Allah. Ba zan hana ka mun fassara ba, duk fassarar da za ka yi ba zan hana ka ba, amma dai kai da Allah kuma za ka ɗauki nauyin fassararka. Wannan shine kawai. Ka imanin sabitan wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan hasana. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا ظلمنا أنفسنا Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka mafiya tsarki, muna tawassuli da ayyukanmu nagartattu. Wannan al'umma, Allah ka ji tausayinta. Ubangiji, muna roƙonka, kai ne mai kawar da wahala, ka kawar mata da dukkan wahalhalu. Allah, kai ne mai bada sauƙi, ka kawo mata sauƙi. Waɗanda suka rasa a cikinmu ka ba su, waɗanda ba su da lafiya ka warkar da su, masu lafiya ka ƙara musu lafiya, waɗanda suka mutu kai musu rahama, marasa lafiyar mu ka warkar da su. Wannan ƙasa tamu muna danƙa ta gare ka ya Allah. Ubangiji, kai ne mai dogaro, kai ne abin dogaro. Ya Allah, ka sanya mata mafita. Wannan jihar tamu muna roƙon Allah ka sanya mata albarka. Waɗanda suke jagoranci a ciki muna roƙon Allah, ya Allah, ka taɓa zukatansu wajen tausaya ma wannan al'umma. Ubangiji, ka ji tausayin mu ya Allah. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.